أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna yi wa 'yan uwa masu albarka fata alkhairi. Ubangiji Allah subhanahu wata'ala ya kare mu lafiya, marasa lafiya mu duk inda suke Allah ya ba su lafiya. 'Yan uwa masu albarka, kamar kullum, kamar ko da yaushe, suna na Shafi'u Sani Garba, ni ne wanda nake gabatar da wannan shiri a wannan wato kafa ta TikTok mai albarka. A wannan wato zama ko kuma wannan tattaunawa da muke ta bayanai akan abin da ya shafi illolin istimna'i ko masturbation, insha Allah ta'ala yau za mu magana akan wato bayanai akan abin da ya shafi wato kashe-kashen, wato likitoci da suka yi bayani akan kashe-kashen wato athari ala adati sirriya ila qismaini. Wato likitoci sun karkasa wato masturbation kaso biyu ko ɓangarori guda biyu. Akwai athari zahira malmusa, akwai abubuwan da mutum zai ji a jikinsa na wannan illolin da istimna'i ya haifar masa, in ma ya daina, in ma kuma yana ci gaba da yi. Sannan kuma akwai kisimi na biyu, wato kaso na biyu, shine athar gairi malmusa. Da haka yan uwa masu albarka, za mu ɗauki ɗaya bayan ɗaya mai magana akan abin da ya shafi wannan. Mai son cikakken bayani ko bidiyo ya shiga YouTube, akwai channel namu mai suna Ashifa'u min kulli da'in lisam, zai samu cikakken bayani da izinin Allah. Sannan kuma mai buƙatar magani, akwai magani da muka tanadar mai suna Special Basket wato Masturbation Cleanser. Sunan basket namu kenan insha Allah ta'ala. Kuma duk inda mutum yake za mu iya tura masa saƙonsa cikin aminci, ya mana magana ta DM ko kuma ya kira mu a nan waya da za mu ɗora da izinin Allah. Yan uwa masu albarka, wannan athari zahira malmusa, wato alamomi da mutum zai iya taɓa su, ya iya jin su, ya taɓa su, su ne wato alamomi guda huɗu da duk mutumin da yake aikata istimna'i zai samu wa'annan alamomi malmusa guda huɗu. Su ma za mu ɗauki ɗaya bayan ɗaya mai magana a kai insha Allah ta'ala. Za mu fara da al'adar jinsi, wato gajiyawa ko kuma a'a rauni na al'aura ga baki ɗaya, in ma namiji in ma mace. Kaga ai mutum zai ji wannan. Sai kuma na biyu, sur'atul qadhaf, wato saurin inzali ko saurin releasing. Sai na uku, da'aful intisab, wato mutum ga baki ɗaya azzakarin ma ko ya kasa tashi ko kuma da ya tashi ya kwanta, ya dai zama da cewa dai al'auran nan tasa ta samu matsala. Sai na huɗu, faƙadani shahawa, mutum ya rasa ya ɗau sha'awar gabaki ɗaya ta ɗauki. A dunkule ga yadda likitocin suka yi magana a kai. Suka ce yunsabu kathir min al-mutakhassisin tanaqud al-qudrat al-jinsiyya lirrijal min haythu quwwa intisab wa adad marat jima'i wa sur'at al-qadhaf, wa kadhalika taqallus ar-raghabati fil jima'i wa adam al-istimta'i bihi lizukur wal inas ila ifrati fi mumarasati adati sirriya salasa marat usbu'iyya aw maratan wahida yawmiyan mathalan. Wato yawan waɗanda suke yawan istimna'i sukan tsinci kansu wato da matsalar ta shafi wato rauni na gaba da kuma saurin kawowa yayin saduwa da iyalai, sai kuma abin da ya shafi wato rashin sha'awar ma baki ɗaya da kuma rashin jin daɗin ma jima'in maza da mata. Sannan kuma ci gaba da aikata wannan istimna'i yana kawo cewa ga mutum a sati bai fiye yi jima'i da iyalansa sau uku ba, ko kuma sau ɗaya, ko kuma sau biyu misalin haka. Wa hadha al, wannan wato gajiyawar, qad la yabdu malhuzan lishabab, wato ba ta bayyana ga matasa. Ina matasa masu aikata istimna'i? Yayin da matashi bai yi aure ba ya ci gaba da aikata wannan istimna'i, zai iya tsintar kansa a wannan fagen. Allah ya kiyaye. Da haka a yi ƙoƙari a yi sharing wannan bidiyo, yana matuƙar tasiri sosai da kuma amfanuwa ga al'umma. Wa huwa fi marhalati shababihi, Matsayin da yake na tashin balaga ba zai ji wannan illolin ba, sai yayin da ya zo ya yi aure zai gane cewa ashe ya riga ya cuci kansa. Illa annahu, sai dai cewa shi wa ma'a taqaddumus sinni, yayin da kuma jiko yayin da shekarunsa suka nesa, tabda'u hadhihi al-a'radi bizuhuri shay'an fa shay'an, wato wa'annan illolin za su bijiro masa daga wannan matsalar sai wannan matsalar. Wato yan uwa masu albarka, shi istimna'i yayin da mutum yake yi zai ɗan ji wasu matsaloli na ƙunci, musamman yayin da ya riga ya fitar da wannan sperm nasa, zai ji ƙunci da sauransu. Bayan wani lokaci kuma zai ƙara jin sha'awa, kuma zai ji wani ciwo da kasala da sauransu. To yayin da kuma ya daina gabaki ɗaya, ya samu wata 1, wata 2, wata 3, shekara 1, kuma sannan ya ƙara dawowa, to matsalolin da yake ji a baya ba su fa ne za su ƙara dawowa ba, wasu sababbi za su ƙara dawowa. Shi yasa ya ce wasu abubuwa za su bijiro masa na cutuka, wasu wani abu, sashin wani abu da sashin wani abu, wato cutuka. Kam humur rijalu wan nisa, sau da yawa ko nawa daga mazaje ko kuma mataye, alladhina yu'anuna fi hadhihi al-athar al-yawm, wanda suke kokawa daga wa'annan athar malmusa wanda za a iya taɓa su, wato za su iya kokawa suna ta bayani. Kaga mutum ya ce yana da saurin kawowa, ko sanyi ya dame ni, ko ina yawan jin fitsari, ko ina jin zafin fitsari, ko kuma a'a ina yawan jin ƙishirwa, ko kuma a'a ai na je an man test an ce ba siga ba ne, na rasa me ke damuna. To shi yasa in ba an samu waɗanda suka san abubuwan ba, sai a ta shan maganin sanyi, cuta daban magani daban, wanda kuma shi maganin istimna'i daban yake. Maganin sanyi kai tsaye gaskiya baya istimna'i. Magungunan da ake haɗawa akan wannan matsala ta istimna'i daban yake. Maganin sanyi daban, maganin istimna'i daban. Sai dai akwai muƙarana, ma'ana akwai alaƙa matina mai ƙarfi akan abin da ya shafi wato istimna'i ko masturbation da sanyi. Domin shi sanyi ana ɗaukar sa da banɗaki, shi kuma istimna'i mutum ne ke ƙirƙirar wani abu da zai iya yi domin ya jiyar da kansa daɗi, sai kuma ya haɗu da matsala. To kuma bayan wannan matsala sai kuma ya je ya shiga irin wannan banɗakuna, sai ya kuma ya haɗu da abin da ya shafi wato sanyi mai wahalar magani. Domin shi kan sanyi yana da kashe-kashe da yawa. Ina fatan 'yan uwa masu albarka sun fahimci abin da nake son na fahimtar da su. Sai ce wa kam ladhina batat hayatihim lizawjiyya ghayra sa'ida, sau da yawa ko da yawa wato ma'aurata suke rayuwa ba rayuwa mai jin daɗi ba. Kaga mace ba ta iya gamsar da mijinta, ko kuma namiji ba iya gamsar da iyalansa. Wa taraddudu ala iyadati takhasisiyya asbaha amran mu'taddan li mu'alajati mashakilin jinsiyya. Sau da yawa za a gansu a asibiti neman magani na sanyi, a'a sperm ya riga ya tsinke da dai sauran matsalolin da za su je wa su ga likita ko likitan gynae da sauransu. Musamman idan mutum bai tsaya ya karanci ko kuma ya bibiyi irin waɗannan bayanan ba na namu da sauran 'yan uwa, mutum ya ta shan magani daban, cuta kuma daban. Inna minal muhzan, yana daga abin da yake baƙin ciki haƙƙan tabbas, anna fi'ati minan nasi, wato wasu gungu ko wasu mutane daga wasu wato gungun mutane, wal azwaji da ma'aurata, batat tataraddadul yawm al iyadati tibbiyya, wato sun waye gari suna kai kawo ko da yaushe wajen mai ganin likita, li mu'alajati mashakil ajizil jinsi, domin ya warkar masu wato wannan cuta ta wato al'aura. Wa bi mukhtalafi anwa'ihi, da yawa yawan saɓanin nau'ukan, illa annahu, sai dai cewa shi wa min al-mu'lim, yana daga abin da yake mai raɗaɗi mai zafi, anna aksar anna na'lamu an nasbata aliya min hazil a'ada hum fi amari shabab fi sulasiniyat wa arba'in. So da za a gani wato matasan masu tsaka-tsakin shekaru su suke tsintar kansu a irin wannan abu idan ba a kai wato a kula sosai ba. Wa hadha ma tu'akkidu ahdath ad-dirasat allati qamat biha ba'd ash-sharakat muntaja li ba'd عقاقير المقوية للجنس، وتم ملاحظة أن نسبا كبيرا جدا من الرجال ولا سيما في مراحل المذكورة يعانون اليوم من آثار الضعف الجنسي. Wato a wannan research ko wannan bincike da wato likita ko likitocin suka yi, suka ce mafi yawan matasa, za ga matashi shekara 25, 28 da 7 Ya yi aure, kaga kuma yana ƙoƙari yana amfani da aƙaƙir. Idan an ce aƙaƙir, wato ƙwayoyi na ko kofi kofi na maza, saboda ne ba zai iya gamsar da iyalansa ba, domin ya tsinci kansa a wannan matsalar a baya, sai ya ɗauka sanyi ne, ta shan maganin sanyi. Wa anna mu'zam ha'ula yudfa'una amwalan ta'i'a ala aqaqir. Kun ji ko? Da yawan waɗannan matasan, ko suna da aure ko su shekarun su ma sun ja, za ga suna ta kashe kuɗaɗensu da yawa akan abin da ya shafi wato ƙwaya ko Viagra da dai sauransu. Wa ilajaha tazidu, wato warkarwa tana daɗuwa ne, wa tanshiɗu ƙuduratin jinsiya, suna jin nishaɗin ƙarfin gabansu. Wa an anfaqu amwalan ta'ila ala hadhihi al-aqaqi wa ghayra muqtarisina biha lihadha aqaqi min athari salbiyya ala sihhatin fi mustaqbal qarib. Kun ji ko? Yawan amfani da wannan a lokacin da yake cikin wannan wato jin ƙarfi, yana jin ƙarfi idan ya sha wannan ƙwayar, idan ta riga ta zame masa jiki, to ba yadda za a yi ya samu biyan buƙatar nan gaba. Kuma illa da za ta masa, sai shekarun sun riga sun ja, jikinsa ya riga ya saba, ya ga cewa ba wata ƙwaya da za ta yi amfani, zai yi amfani da ta wanda zai ji daɗi yadda zai iya gamsar da iyalansa. Yan uwa masu albarka, wannan gaba ta farko kenan, wato akan ajizul jinsi. Yan uwa masu albarka, idan dai suna bibiye da mu, insha Allah ta'ala za mu tashi gaba ta biyu, ta uku, ta huɗu, har dai mu wannan mu yi abin da Allah ya sa za mu yi, saboda wannan maudu'i ne mai faɗin gaske. Muna roƙo Allah subhanahu ta'ala ya shirye da mu, ya shirye da matasan maza da mata. Yan uwa masu son cikakken wannan bidiyon su shiga ta wato YouTube channel, insha Allah ta'ala za su ga wato channel namu mai suna Ashifa'u min kulli da'in lasam. Kuma idan an shiga, yan uwa, kar a manta a mana subscribing, a yi liking da sharing. Masu son kuma magani, muna da special wato basket mai suna wato masturbation cleanser basket. Duk inda mutum yake za mu iya tura masa kayan cikin aminci, kuma ya mana magana ta DM, insha Allah ta'ala za mu amshi kokinsa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.